Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Ina Muka Dosa, kashi na 27. Ya ce shi 1,600,000 ce za ta dinga shigo masa. Da mamaki ya ce, ina kuɗin ƙasa da ake biya? Ya ce ai 200,000 ne kuɗin ƙasa, sai 100 na manaja wato Magaji Gambo yake ɗauka, sauran kuma nasa ne. Shiru ya ce yana mamakin kenan dai cutarsa zai yi. Bai yi magana ba kusan wata na huɗu. Zuwa lokacin kuwa gaba ɗaya 'yan wasan har da masu tim ɗin sun fara ɗora gobansu a kan Ziyach ɗin. Haka suka je da Fina ya samar wa Sara sukul, za ta fara daga sakandare, shekara 2 suka ce masa za ta yi, sai ta ɗora kuma. Sosai ranar Sara har da kukan farin ciki tana ta godiya. Shi ma Ziyach ɗin Fina ya bashi shawarar ya kamata ya koma sukul tunda ya ce ya gama sakandare. Farko bai so ba, sai da ya magana da Sara ta bashi goyon baya. Kasancewar akwai kuɗi a akawun ɗinsa tun na gida, kuma suna da lokaci sosai, domin kusan duk yaran da suke bol a tim ɗin suna zuwa sukul har da shi Fina ɗin. A lokacin da suka cika wata 5 ne kuma, abubuwan suka fara masa yawa, domin kuɗin akawun ɗinsa sun ƙare, wanda ake biyansa kuma ba sa isarsa. Hakan ya sa ya tari Magaji Gambo da maganar, kasancewar daidai lokacin yana Faransa ɗin, domin duk ƙarshen wata sai ya zo in ji sa wai yana zuwa duba su ne, amma ko da ya je sai ya haushi da faɗa yana zaginsa, wai ai shi taimaka masa ya yi. Hakan ya sa shi ma Ziyach ɗin ya fara zaginsa a cikin mutane, yana faɗa masa magana. Nan Ziyach ya feɗe masa biri har wutsiya, akan cewar yana sane da zaluntarsa da yake yi, kawai ya yi shiru ne, kuma ya san baya tsoronsa, kuma ya ce idan bai dawo masa da komai ba zai goge saka hannun da ya yi, ya nemi wata ƙungiyar ya koma can da buga wasa. Jin haka ya sa ya saurare shi, domin ya san maganar na fita zai iya samun matsala. Kuma su kansu masu tim ɗin sun yarda da yanayin wasan Ziyach ɗin. Take ya dawo masa da kuɗaɗensa har da na baya. Yanzu idan wata ya ƙare yana samun miliyan 1 a akawun ɗinsa har da 400,000. Hakan ya sa komai nasu ya ci gaba da tafiya. A da takalmin bol ɗinsa guda biyu ne saboda babu kuɗi, yanzu kuma sun fi biyar. Sannan duk ranar Lahadi da safe suna fita yawo, da yamma kuma su tafi filin bol tare da Sara. Yana bol tana ɗaukarsa a waya tana posting. Cikin shekara ɗaya tim ɗin Monaco na manyan suka fara saka ido a kan Ziyach, domin yana ƙara girma za su hauro da shi cikin babban tim. A wannan lokacin har tsoron ƙwaƙwalwar Sara yake yi shi kuma, kana faɗin abu nan take za ta riƙe shi. Ko yaya ta yi magana sai ka gane tana da fahimta. Hakan ya sa ko a cikin sukul ɗin nasu ta yi jama'a saboda ƙoƙarinta. Exam ɗinsu na wannan shekarar gaba ɗaya ita ce ke zuwa ta ɗaya. Babban problem ɗin da suka fara fuskanta shine Fina, da ya fito ya nuna yana son Sara kuma da aure. Lokacin da hakan ya faru sun dawo ne daga yawo ranar Juma'a, kasancewar ranar basu da wasa. Kowa ya yi wanka cikin rigunan sanyi. Lokacin da yake faɗa dariya kawai Sara take yi. Sai da ya gama ta kalli Ziyach ta ce, "This is the first time da wani ya furta min kalmar love. So, I very happy for this special day." Ta zo da gudu ta rungume Fina tana dariya, shi ma kansa Fina ɗin dariya yake yi, yana mamaki wai sai yau wani ya ce mata yana son ta, duk wannan kyawun nata da iya maganarta. Kana kallon ta kasan tana cikin farin ciki sosai. Ko da Sara ta jiyo babu Ziyach babu dalilinsa a gurin, jim ta yi kamar mai tunani. Shi da ya kamata ya taya ta murna to ina ya tafi? Har ta fara dube-dube, amma sai ta manta kawai ta bari dai akan ko ya ɗan basu guri ne domin su sha soyayya kar a yi a gabansa. Haka Fina ya riƙo hannunta suna tafiya yana ba ta labarinsa, sai buɗe baki yake yi ita ma tana sakin fara'a. Suna zuwa bakin gidansu, suka sake zama a gurin suna hira har da dariya da su tafawa. Yana ba ta labarin yadda a gidansu ake tsoron wani babban yayansu da baya dariya. Bayan sun kwashe akalla ya kai minti 5 kafin ya rako ta har ƙofar ɗakinsu, ya yi mata kiss a kumatu ya tafi yana ɗaga mata hannu. Da farin ciki ta shigo ɗakin tana kiran sunan Ziyach domin ta bashi labarin, sai dai baya cikin ɗakin. Haka ta leƙa toilet shi ma baya nan. Sai ta ɗauki waya ta kira sa, amma har ta tsinke bai ɗaga ba. Ta sake kira nan ma no amsa. Hakan ya sa ta ajiye wayar, ta kwashi takardun karatu ta fara. Tana yi tana sakin murmushi ita ɗaya idan ta tuno da abun da ya faru. Yanzu burinta kawai Ziyach ya dawo daga inda ya je, bai faɗa mata ba. Wasa-wasa har bayan magariba babu Ziyach, sai ta sake kiran nombarsa, nan ma ta shiga ba a ɗaga ba. Hakan ya sa ta kira Fina ko suna tare. Jin haka ya sa Fina ɗin zuwa gidan yana tambayar ta to ina ya tafi. Ta ce masa tun ɗazu bata gansa ba, kuma idan ta kira baya ɗagawa. Ganin haka ya sa ta saka rigar sanyi suka fita neman sa zuwa guraren da suka san suna zuwa.
Amma duk inda suke tunanin za su same sa sun je ba su gansa ba. Zuwa lokacin kam Sara ta fara shiga tashin hankali domin har kuka ta fara. Lokaci ɗaya wani tsoro ya shige ta, karfa wani abu ne ya same sa. Haka suka dawo gida, Sara sai kuka take yi, babu yadda masoyin nata bai yi da ita ba, amma ta kasa yin shiru. Suna shiga shi kuma ya fito daga wanka, sai suka tsaya suna kallonsa da mamaki. Shi kuwa kallo ɗaya ya musu ya kawar da kai. Da gudu ta ƙarasa gare sa ta faɗa jikinsa tana kuka, tana tambayarsa ina ya je baya ɗaga mata kira. Shiru kawai ya yi, domin muddin ya yi magana zai iya zagin uwarta da ubanta, kuma tabbas zai iya yi wa Fina dukan tsiya idan bai bar masa gida ba yanzun nan. Shi kuwa Fina kamar ya san me yake zuciyarsa, sai ya samu guri ya zauna yana faɗin, "Bro, ina ka shiga? Ka sa duk mun shiga damuwa, baby har da kuka." Ya ƙarasa yana zama akan kujerar falon. Da ƙarfi ya janye ta daga jikinsa, ya shige ɗakin bai ce musu komai ba. Yana so ya yi sauri ya saka wando ne ya fito, ya samu wannan gayen a falon. Ganin hakan ya sa ta bi bayansa, amma kafin ta shiga ɗakin ya rufe ƙofar. Hakan ya sa ta juyo tana kallon Fina da yake ta bin su da kallo. Ya za a yi ta rungume shi babu kaya a jikinsa, ko da kuwa ƙanwarsa ce? Sosai ya ji babu daɗi. Ya sakar mata murmushin yaƙe. Ita kuwa mamaki take yi, to me ya same shi haka? Ko ba shi da lafiya ne? Ita dai ta san bata masa komai ba. Shi kuwa Fina ransa babu daɗi ya bar gidan. Ziyach ko yana saka wando ya turo ƙofar da sauri, amma ganin baya cikin falon ya sa ya koma. Bai fito ba sai da ya shirya cikin shigar kayan sanyi blue. Ita ma sai ta hau fushi saboda abin da ya yi mata a gaban saurayinta. Ai ta san halinsa, idan ta yi masa abu haka yake fitowa fili ya faɗa mata kuma ta bashi haƙuri, idan ma zaginta ne zai yi, har ma duka yana mata wasu lokutan. Shi ne yanzu bata yi komai ba zai share ta har yana ture ta? A daren ta yi tunanin zai kula ta, amma ta ga ko ya nuna ya san tana gurin, sai ma kallo da ya kunna a laptop ɗinsa. Ita ma sai ta sake basarwa ta shiga social media abunta ta fara posting. Sosai yanzu idan ta yi posting take samun comments masu yawa, kuma ba ta yin posting ɗin abun banza, daga hotonta sai na Ziyach da kuma irin abubuwan makaranta. Tana yi kuma suna chatting da Fina da wasu daga cikin 'yan school ɗinsu, har ta ji barci yana son sace ta. Hakan ya sa ta ajiye wayar ta kwanta tana satar kallon inda yake. Shi kuwa Ziyach tunani ne barkatai suka cika masa kai. Kenan Sara ba ta son sa? Wai duk zaman da suke yi da ita a matsayin me ma ta ɗauke shi? Karon farko da ya shiga wani irin tashin hankalin da yake jin zai iya rasa ransa akan haka. Ya san yana son ta, ya saba da ita. Duk abin da yake yi saboda ita ne, kuma ai ya kamata a ce ta sani, amma ya za ta masa haka? Wata zuciyar ta ce, to kai me yasa baka taɓa faɗa mata ba? Ya ce, ina so sai mun samu natsuwa ne daga ni har ita, yanzu karatu muke yi. Lokaci ɗaya tunanin Hakim ya faɗo masa a rai, sai kuma ya miƙe zaune yana kallon ɓangaren da take chatting abunta har da murmushi. Toilet ya shiga ta bi bayansa da kallo, tana mamakin abun da ya ɓata masa rai har haka da yake fushi da ita. Ya ɗan daɗe kafin ya fito, nan ma barci ya ƙi zuwar masa. Da mamaki yake kallon agogo, ganin ƙarfe 3 amma babu alamar bacci a tare da shi. Kuma gashi gobe yana da school, kuma suna da wasa mai zafi dukka a goben. Hakan ya sa ya kwanta, amma sai ya ga hoton Fina rungume da Sara, sai ya buɗe ido da sauri yana mutsike ido. Ya kalli gurin da take barcinta hankali kwance. Sai da ya tashi ya yi sallar asuba, kafin wani barci mai nauyi ya yi gaba da shi. Misalin ƙarfe 7:30 ta tashi, ganin yana barci ya sa ta shiga toilet ta yi brush, ta ɗauki waya ta yi musu oda ɗin abinci. Kafin a kawo har ta fito daga wanka ta shirya. Tana cikin wanke kayan da ta cire a mashin ɗin wanke kaya, ta ji ana buga ƙofar ɗakin. Da sauri ta ƙarasa ta shanya kayan ta buɗe ta amshi abincin ta dawo. Tashinsa ta shiga yi, domin ta san yana da school akan ya tashi su ci abinci sai ya shirya. Amma ko da ya buɗe ido sai ya rufe ya ci gaba da barcinsa. Haka ta ci gaba da kiransa, wannan karan yana tashi ya ƙudunduma mata zagi kamar zai mare ta domin haushinta yake ji. Ga kuma wani irin barci da ya cika masa ido. Rufe fuska ta yi, tsabar tsoro ta fashe da kuka. Komawa barci ya ja bargo, ko ta kanta bai ƙara bi ba. Ita kuwa gaba ɗaya ta tsorata, ta manta rabon da ta ga wannan ɓangaren na Ziyach. A tunaninta yanzu ya daina wannan zafin ran da saurin zagin nasa a kanta. Ganin haka ya sa ta zauna a bakin gadon tana kuka a fili, tana tunanin to me ta yi masa. Shi kuwa kukan ne ya cika masa kunne, baya son kukanta gaba ɗaya baya iya jurewa. Hakan ya sa ya tashi zaune, ya ce, idan kuka za ki yi ki je waje, idan ba haka ba Allah zan kakkarya ki a nan. Ta ce, wai me na yi maka ne? Ya kalle ta ganin har ta yi shirin school, ya ce, ni me na yi miki? Kawai kuka ne ba na so, tun da ai ba a yi miki komai ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin komawa kwanciya. Cikin muryar kuka ta ce, ka zo mu ci abinci zan yi latti. Ya ce, na ƙoshi.
Ya koma cikin bargo yana jin takaicin kansa ma da bai haɗa da ita da Fina ɗin ya ci uwarsu ba. Haka ta fara cin abincin, sai dai bata iya ci da yawa ba, tana ta kuka. Za ta tafi ta zo kusa da shi ta ce, "Na tafi sukul," amma bai amsa ba, ta juya ta fita. Sai da ya tabbatar ta fita, ya tashi da sauri ya bi bayanta. Yana tsaye ya hango ta tsaye a bakin titi. Minti kamar 3 sai ga Fina ya ƙaraso gurin. Yana zuwa suka rungume juna shi da ita. Yana daga gurin ya ga yana tambayar ta abun da ke damunta. Yana dai tsaye ya ga ya ciro farin ƙyalle ya miƙa mata, ta share hawaye. Yana dai tsaye ya ga Fina na ta zuba mata surutu alamar haƙuri. Kafin suka tafi, yana ta kallon fuskar ta babu annuri. Da ƙarfi ya daki ƙofar ɗakin da hannu har sai da ya ji ciwo, amma ko zafin abun bai ji ba. Wani irin zafin rai ya ji ya cika masa kai. Shiryawa ya fara yi zai tafi school, amma ya ji ba zai iya ba. Sai kawai ya kwanta a gida har lokacin ball ɗinsu ya yi. Sosai cikin wannan satin Ziyach ya susuce, domin ko a filin ball kowa ya gane yana cikin damuwa. Baya magana da kowa, idan kuma ya magana to an dame shi ne, kuma zagi ne zai biyo baya ko faɗa. Haka ya dinga faɗa da mutane a filin ball, domin har red card an bashi a wani wasan su. Hakan ya sa kowa ya shiga taitayinsa da shi, har da mai horar da su ɗin kuwa. Ita kuwa Sara abu kaɗan ta yi zai fara mata faɗa, kuma har lokacin ya ƙi shiga lamarinta. Ranar suna cikin fili suna training, wata dabara ta faɗo masa, domin ya lura wannan abun ba zai kai shi ba. Hakan ya sa ya yi ƙoƙarin shirin wannan abun ko zai ɓulle masa. Sara na zaune tana yin posting a Facebook, daga ita sai wasu ƙananan kayan Ziyach ɗin na ball da take yawan sawa a irin wannan lokacin. Ziyach ya buɗe ƙofar falon da fara'a har da sallama. Hakan ya sa ta tsaya da abun da take yi tana kallonsa, domin ta manta rabon da ta ji shi a haka. Har ta buɗe baki za ta amsa sallamar, domin dama ya koya mata amsawa. Wasu lokutan ma yakan sa ita ta yi idan ta same shi a guri. Sai dai me, idonta ne ya sauka akan wata baturiyar yarinya wacce za su yi sa'a ɗaya da ita, sanye da rigar Ziyach ɗin irin ta jikinta, sai wando jeans wanda ya tsaya a iya rabin cinya. Sannan rigar ma an ɗaure gefe ɗaya, kana iya kallon cibiyar yarinyar a waje. Jikin nan jazir da shi. Bata san lokacin da wayar hannunta ta suɓuce ta faɗi a ƙasa ba. Tana tsaye ta kasa motsi tsabar mamaki. Sai jin muryar yarinyar ta tana ce mata, "Hi sis." Ziyach ya ce, "This is my lovely sister." Ya faɗa yana nuna Sara. Sannan ya yi hanyar ɗakin nasu da yarinyar hannunsa akan ƙugunta, ita ma ta saƙalo shi ta baya. Kasa magana ta yi, sai ganin ɗakin ta yi yana wani irin kamar sama zai koma ƙasa. A zuciyarta kawai tunanin abin da za su aikata take yi. Tsalle biyu ta yi, ta shaƙo wayar yarinyar ta falla mata mari cikin fitar hayyaci. Ta ce, "Sai na kashe ki don uwarki idan baki zo kin bar gidan nan ba." Ta faɗa da turancinta mai kyau. Sosai ta makure mata wuya tana kuma zaginta. Sai da ƙyar ya ƙwace Sara ya tura yarinyar cikin ɗaki ya rufe. Ya juyo yana zarewa Sara ido. Ya ce, "Baki da hankali ne? Me hakan? Me ta yi miki? Ko kin ji ta yi miki magana ne? Budurwa ta ce ita, kuma son ta nake. Don haka tun wuri ki koyi yadda za ki zauna da ita. Domin zama da ita dole ne tun da ina son ta. Ita ce mace ta farko da na fara furtawa kalmar so, don haka tana da muhimmanci a gurina." Ya ƙarasa yana kallon cikin idonta da ya yi ja, har hawaye sun fara fita. Dama ba ta da wahalar kuka kamar ragon maraya. Yana rufe baki ta ce, "To wallahi ba a gidan nan ba. Kuma idan ta isa ta zauna a gidan nan ɗin mu gani, na rantse sai na soka mata wuƙa, sai dai ni ma a kashe ni. Idan zaman za ta yi ta bari ku yi auren mana shegiya kawai." Ya ce, "Ai kuwa za a kashe ki wallahi muddin kika taɓa ta. Kuma bari ki ji, muddin kina son ci gaba da zama da ni, dole ki zauna da ita, na faɗa miki, domin matata ce ita, ke kuma ƙanwata ce." Sara ta yi shiru har tana haɗiyar zuciya tsabar kuka, ta kasa natsuwa ma ta yi magana sai wani irin abu take yi. Ta ce, "Me kake nufi? Za ka kore ni kenan saboda ita?" Lokaci ɗaya ta fara girgiza kai har za ta fara magana ya ce, "Babu inda zan kore ki, kawai dai ke ma ai kin samu wanda kike so. Ba sai ki koma gurinsa da zama ba har ku yi aure? Ni ma kin ga na samu wacce nake so, so wannan shine." Sara ta ce, "Ni na ce maka ina son sa ne? Oke, kenan saboda haka ne yasa kai ma ka je ka ɗauko wannan figaggiyar yarinyar ko? To Allah ya ba da sa'a, ta zo ta zauna ɗin, ai ga gidan." Ya ce, "Zama fa dole ne, sai ta zauna. Kuma maganar cewa kin ce kina son sa ne, ina ce ke da kanki kika ce masa kin gode. To ko ma kina son sa ko baki so, ni dai ga tawa. Kuma kamata ma yayi ki tattara naki ya naki ki koma gurinsa, ni ma ki bar mu mu sha iska." Ya ƙarasa yana mata alama da hannu. Sara ta kasa magana, zuciyarta na wani irin harbawa da ƙarfi kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito.
Sai wani irin hawa da sauka take yi. Da ƙyar ta iya faɗin, "Thank you, zan bar maka gida, ba sai ka ce na bari ba, zan koma gurin nasa. Thank you for everything, Ziyach." Tana faɗa ta juya ta ɗauki wayarta ta nufi ɗakin da yarinyar ke ciki. Jikinsa ne ya yi sanyi ganin yadda ta yi kamar mai shirin shiɗewa. Tana kama bakin ƙofar sai kuwa ta sulale a gurin asume. Da sauri ya ɗago ta domin har ta dangana da ƙasa. Ya shiga kiran sunanta. Dole da shiga ya samo ruwa ya watsa mata. Sai kuwa ta ja dogon numfashi tare da kiran sunansa duk a lokaci ɗaya. Buɗe ido ta yi ta sauke a kan shi, sai kuma ta rungume shi da ƙarfi tana kiran sunansa a hankali. Rungume ta yi da ƙarfi yana jin wani irin so da tausayinta. Ganin kamar za ta mutu ne, ya sa ya shiga faɗa mata cewar yana nan a tare da ita. Kuka take yi mai ƙaramin sauti, ta kasa magana sai ƙoƙarin kiran sunansa da take yi a hankali. Suna durƙushe a ƙofar ɗakin suka ji yarinya na bubbuga ƙofar, alamar za ta fito. Tashi ya kai Sara kan kujera ya zo ya buɗe ɗakin, sai ga yarinyar ta fito bakinta na jini. Ziyaci ya ƙaraso kusa da ita, ya ce ta je zai kira ta ta yi haƙuri za su yi magana. Ai da sauri ta fita tana satar kallon Sara. Tana fita ya dawo gurin da take, ya ce, "Sorry, ba zan iya korar ki ba Sara, ke ɗin rabin jikina ce." Jin haka yasa da ƙyar ta ce, "Da gaske kana son ta?" Ya ce, "Ke da gaske kina son Fina?" Ta kalle shi ta ce, "Ai ni shine ya ce yana so na." Ya ce, "Ni ma ita ce ta fara faɗa." Lokaci ɗaya ta miƙe zaune, har lokacin muryar ta rawa take. Ta ce, "To ba na son ka da ita daga yau." Ya ce, "To ko me yasa?" Ta ce, "Ba na son ganin ka da kowace mace. Ina ji kaman zan mutu. Don Allah kar ka sake mata magana, kaji?" Ta faɗi iya gaskiyarta, domin da gaske ne ta ji kamar za ta mutu. To ko dan bata taɓa ganinsa da wata bane, yasa bata taɓa jin haka ba. Ya ce, "Amma ke mai yasa kike yi wa Fina magana har da runguma?" Ta ce, "Ai baka ce baka so ba. Idan ka ce baka so, ba zan sake masa magana ba." Ya zura mata ido yana kallon bakinta. Ya ce, "Sara, kina so na?" Ya faɗa yana kamo hannunta. Lokaci ɗaya ta kafe shi da ido, tana son ta gano shin ma wai meye so ɗin. Shin wannan abun da ta ji yanzu shine so ko kuma kawai shakuwa ne? Tabbas idan shine so, to nata son bai mata adalci ba, domin tabbas ta ji abun da ya zarce so. Kafin ta yi magana ya ce, "Za ki aure ni mu zauna tare har abada?" Ya ci gaba da faɗin, "Ina son ki sosai. Hakan ya sa lokacin da na ji cewar kina son Fina abun ya ɓata min rai. Nake tunanin ashe ni ba so na kike ba? Ashe duk zaman da muka yi da ke baki taɓa so na ba? Hakan ya sa na daina miki magana, ina ta jin haushinki, har sai da na gwada ki yanzu. Duk saboda ke Sara, ba na kula 'yan mata, duk da kina ganin yadda suke min magana. Amma a gabana Sara kike rungumar wani, kina cewa kina son sa. Anya kin kyauta min kuwa? Na so na yi wa Fina ɗin duka, amma na fasa saboda ke ce mai laifi. Kuma ke na yi alkawarin ba zan sake dukanki ba saboda ina son ki." Ya ƙarasa da muryar da bai taɓa mata magana da irinta ba, wato muryar rauni, mai zuwar wa mutum da wani irin yanayi. Ya haɗe goshinsu yana kallon yadda ƙirjinta ke sama da ƙasa. Da sauri ta rungume shi ta rasa me za ta ce masa, tsabar farin ciki da murna. Ya ce, "Ki amsa min, da gaske kina so na, ko dai Fina kike so?" Sara ta ɗago da kanta daga ƙirjinsa, ta rufe masa baki ta kama hannunsa ta ɗora a kan ƙirjinta. Ta ce, "Mai kaji a nan gurin?" Kafin ya yi magana ta ɗora da, "Ni kai nake so, kuma ai ni ma haɗa baki muka yi da Fina ɗin domin na tabbatar da cewa kana so na ko baka so na." Ta ƙarasa tana sakar masa bakin. Ziyaci ya zaro ido yana kallon ta cike da mamaki. Ya ce, "Ban gane ba, da gaske ne dama wasa kike min ba son sa kike ba?" Ta ɗaga masa kai tana murmushi. Nan ta fara bashi labarin yadda suka tsara abun ita da Fina. Eh, da gaske ne, Fina ya ce yana son ta, amma a lokacin ta nuna masa ita tana da wanda take so. Ko da ya tambaye ta waye, ta kasa ce masa Ziyaci ne, domin shi a matsayin yayanta ya san shi. Amma ganin yadda yake yawan mata magana ta WhatsApp, ya sa ta bashi labarin tsakaninta da Ziyach, kuma ta ce ita dai shi take so, amma bata san ko shi a matsayin mai ya ɗauke ta ba. Hakan ya sa suka shirya wannan wasan shi da ita. Farko ta ji tsoro, domin ta faɗa masa cewar wallahi Ziyach zai iya mata dukan tsiya daga ita har shi, domin ta san halin zuciyarsa. Amma Fina ya ce kar ta damu, babu abun da zai yi, ya san yadda zai haɗa abun ba tare da an samu matsala ba. Kuma lokacin nan da ka zo bakin ƙofa kana leƙa ni ranar da na tafi sukul ina kuka, to shi ne ya ce ga ka can a bakin ƙofa, ya sa har ka ga ya bani ƙyalle. Sannan ranar da muka shigo gida har ka fito daga wankan nan, to ranar ma ni ce na ce masa ya gudu domin na san za ka iya dukansa. Ziyaci ya ce, "Amma sai na ci uban Fina wallahi, ni za ku raina wa wayo?" Yana faɗa ya tashi da sauri ya nufi gidan Fina.
Yana tafiya yana ayyana abin da zai masa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.